Our dear Please, so these children are minors. They are like the Commissioner, please. City Police who is going to speak on behalf of the PPR. Allah Sarah.
The AIG Zone 10 Sokoto is here with us with the Commissioner of Police and the Army Commanders, other security agencies here present, Honorable Speaker, our distinguished senators here present, Secretary to State Government, Honorable Commissioner Special Advisors, other dignitaries, members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam Shatiman Daular Usmaniya.
Praise to Allah subhanahu wa ta'ala for securing the life of these our daughters that were kidnapped for over 7 months. And today, Allah subhanahu wa ta'ala has granted mercy to these young daughters of ours and spared their life. Yes, and the committee the state government inaugurated with the security agencies to secure the release of these children. Today, alhamdulillah, we witness these tremendous successes, which we are here with all the security agencies and the members of the committee that were engaged to seek for the release of the children. Here they are, alhamdulillah. Nothing to say than thanks Allah subhanahu wa ta'ala for seeing them. Though all of us here were in a sad moment, seeing how they are, how they look. But alhamdulillah that they are alive. Therefore, we shall continue praying for peace to reign, not just in Zamfara State, but for Nigeria.
Continue, inshallah.
These criminalities that are going on in some part of this country, it is a very terrible situation because all of us have responsibility. We have to wake up, particularly we here in the north, to face the reality. It is all within ourselves, within the communities, because all the information we have, the intelligence that were gathered, it was the informants that gave the targets of these young children. And the informant is part of that community, even maybe relative to the families. Therefore, we shall fear Allah subhanahu wa ta'ala. We shall take note that we may die any time and answer the questions in our graves. All of us should keep on praying day and night and any moment, wherever you find yourself, in order to have a lasting peace in the state. We have no any other step less than state. Keep saying time without numbers. We, the leaders, when they will not be here as leaders, it will be some of you that will be in a higher table. The Therefore, we have to wake up. In the north, we have challenges which, if care not taken, can consume most of us, God forbid. Therefore, thank Allah subhanahu wa ta'ala for me to see these children coming back. We are going to take them to hospital for a routine test and check-up before they reunite with their members of their families. Thank the committee, security agencies, all those that pray for the release of these our children. Allah subhanahu wa ta'ala give us lasting peace in Zamfara State and Nigeria at large. Kamar yadda na faɗa, kun sani akwai yaran mu, 'ya'yan waɗanda aka ɗauka, waɗanda suka yi wata 7 a hannun 'yan ta'adda, wanda an ta kai ruwa rana muna neman yadda za a sako su. Allah cikin ikon shi kan kwamitin da ke aiki ba dare ba rana da su da jami'an tsaro ganin cewa a ceto waɗannan yaran. Yau Allah ya ƙaddari ga su sun dawo. Duk da ba haka muka so ba ko mu gansu ba, amma haka Allah ya kaddara. A matsayin mu na musulmi babu da za mu yi illa mu gode ma Allah da ya sa ga su sun dawo da rayukansu. Mun gane su, sun gane mu. Wannan shi ne babbar godiya ga Allah. Wannan matsalar tsaro ta kowa da kowa ce, dole mu arewa mu tashi tsaye domin muna cikin ƙalubale mai nauyi. Dan za ku dibi irin waɗannan yara a can ɗauke su wata 7 suna hannun 'yan ta'adda. Abu ne wanda dole sai mun tashi tsaye. Wannan babban baƙin ciki wa junanmu ne. Domin duk abubuwan da ake yi, wasu daga daji ba su san birni ba, balle har su zo su ɗauki wasu. Daga cikinmu ne ake samun masu ba da bayanai na sirri, kila ma cikin 'yan uwa.
Daga nan aka kisa taka.
Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san da cewa yana iya faruwa a kowane irin lokaci ga kowane daga cikinmu. Mu san da cewa ko yaushe Allah na iya ɗaukar rayuwar mu mutu ko mu ansa tambayoyi a cikin kaburukan mu. Saboda haka mu ƙara sa tsoron Allah, ko mu sani duk abin da mun kai ma wani, to sai an yi ma namu ko an yi muna ko wani namu. Don haka mu sani harkar tsaro harka ce wadda kowa yana iya zuba jari a kanta. Kada ka yi tsaye ka ce dole sai jami'an tsaro ko gwamnati, kai ma akwai rawar da za ka iya takawa. Domin duk wanda aka wa 'ya'yan shi haka zai ci gaba da zama cikin baƙin ciki har sai lokacin da Allah ya sa ya gansu. Wanda Allah shi kiyaye, shi ƙara tsare mu, shi tsare 'ya'yanmu, shi tsare al'ummar jihar Zamfara, shi tsare mutanen arewa gabaki ɗaya. Gwamnati za ta kai su asibiti sai an bincike su na kwakwakwa, an tabbatar da cikakken lafiyar su kayan mu haɗa su su tafi su haɗu da iyalansu.
Allah ya saka ma da alheri.
Muna ƙara godiya ga jami'an tsaro da kuma 'yan kwamiti da kusan yau sati 2 suna up and down na ganin cewa da waɗanda yara an samu ceto su. Gode ma Allah ga su yau a gaban mu. Allah shi ƙara tsare jihar mu. Allah shi ƙara tsare arewacin Najeriya.
Amin na ɗaya ga jiha.
Allah shi tsare Najeriya gabaki ɗaya.
Amin na ɗaya ga jiha.
Masu shiryuwa Allah shi shirya su.
Amin.
Wanda ba su shirya Allah shi karya mana su, shi halaka mana su.
Amin.
Mun gode.
To.